أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Abu Huraira, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka a yau Lahadi, ko Lahadi 28 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 12 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. A wannan masallaci na Abu Huraira, ƙarƙashin shiri na musamman da wannan ƙungiya mai albarka ta Ibadur Rahman ta shirya domin haɗuwa da ‘yan uwa fuskoki masu albarka don sada zumunci na addini, sada zumunci na sunna, sada zumunci na ƙauna domin Allah, da kuma tunatar da junanmu batutuwa waɗanda suke da alaƙa da addininmu da kyautatuwar rayuwarmu da kyautatuwar makomanmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya mana albarka a wannan zama, ya sanya cewa wannan zama wani matashiya ne da za mu taka a rayuwarmu domin samun nasara, domin samun ci gaba, domin samun ƙarin kusancinmu da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ƙungiya kuma da suka shirya wannan zama, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya taimake su akan manufofin alkhairi da suka sanya a gaba, ya shige musu gaba, ya musu jagoranci da mu da su baki ɗaya. Kamar yadda gabatarwa ko sanarwa ta riga da ta gabata cewa matashiyar maganar da za mu tattauna a kanta a yau shine ki kyautata wa Allah Maɗaukakin Sarki zato. Alal haƙiƙa, magana akan kyautata zato ga Allah Maɗaukakin Sarki magana ce wadda take mai matuƙar muhimmancin da da dama daga cikin mutane mukan gafala a kanta. In an ce ana gafala a kanta, ba wai don cewa ba a yadda da samuwarta ba, sai dai sau tari ba mu fiye ɗaukanta a matsayin cewa wata ibada ba ce ba mai muhimmanci mai zaman kanta. Ba kuma wai kaɗai gama garin mutane ne suke wannan rafkanar a kanta ba, so tari wani lokaci har waɗanda suke da alaƙa da ilimi da ilmantarwa mukan yi rauni wani lokaci cikin tunatar da juna ko mai da hankali akan abubuwa waɗanda suke da alaƙa da tabbatuwar aƙidanmu da ingantuwarta. Wanda kuma duk mun riga da mun sani cewa aƙidan nan ita ce komai, sanda ta inganta, sanda ta gyaru, sanda aka ɗora ta akan bigire na daidai, to sannan ne dukkanin wasu ayyuka da za a yi za su samu karɓuwa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan ne ake sa ran cewa mutum zai dace da aikata abubuwa waɗanda suke na daidai. Amma duk sanda aka samu matsala a aƙida, to an samu damuwa, domin mutum bai ma san ina ya nufa ba, wa ya nufata da ayyukansa, ko da ko a zahiri yana nufin cewa ya nufi Allah Maɗaukakin Sarki da ayyukansa, to amma sai ya bar wasu ƙofofi wanda suke ka iya ce musu madakhilu shaitan, ma'ana wasu gurabe da ya bari wanda shaitan zai iya kai mishi barazana, zai iya illata ingantuwar aikinsa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka dai a daidai wannan gaɓar, kafin mu shiga maudu'in, nake jan hankalin 'yan uwana mata, musamman ɗaliban ilimi wanda suke harka ta koyo da koyarwa, lallai mu ƙara ba ma wa ɓangare na aƙida muhimmanci gurin bunƙasa iliminmu da saninmu da wayar da kan 'yan uwanmu mata a kansa, domin abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Shi yasa za mu ga a karo na farko in ana ba da tarihin yadda sunna ta kafu ta samu ƙarfi a arewacin Najeriya, da za a ɗauko mana irin kasasuwan da aka gudanar a wancan lokacin, za mu ga jullin abin da suke mai da hankali a kansa shine me? Gyaran aƙida, gyaran zuciya, gyaran aƙida, gyaran zuciya, saboda ita ce tushe, ita ce tubali ɗin. Kuma wannan sunna an samo ta ne tun daga magabata na farko, ba wai daga baya ne aka samu haka ɗin ba. In muka ɗauki littattafa na malamai, za mu gani irin yadda wallafe-wallafensu so tari, ko da wasu abubuwa ne da suke da alaƙa da wani ɓangare na ɓangaren addini, to za mu ga sukan fifita ɓangaren aƙida a karo na farko. Yanzu ko Ahalari littafi na menene? Fiƙihu. Amma mai farkon mai Ahalari ya fara? Tashihul iman, inganta imani, domin da shi ne duk wannan abubuwan da aka lissafo a cikin an yi to za a dace. In imani bai inganta ba, to an samu damuwa. Da haka dai husnul zanni billah, kyautatawa Allah Maɗaukakin Sarki zato, Yana daga cikin manyan ɓangarori na tauhidi ko na aƙida wanda ya kamata a ce mutane mun mai da hankali a kan shi gurin tabbatar da shi, domin yana shiga lungu da saƙo na rayuwarmu. Shi sa Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa na Kitabut Tauhid sai da ya ware babi na musamman da ya magana akan kyautatawa Allah Maɗaukakin Sarki zato da wajabcin hakan akan mumini da kasantuwar hakan wani wajibi ne cikin wajiban tauhidi. Sannan kuma aka yi kushe ga wanda yake ya zamanto baya kyautatawa Allah Maɗaukakin Sarki zato a cikin al'amuransa, a cikin kai komansa, wanda bai yadda da cewa Allah Maɗaukakin Sarki mai kyautatawa ba ne ba, bai yadda da ƙudurarsa ba, bai yadda da iliminsa, bai yi cikakken tawakkali ga Allah ba, aka munata ko aibata wannan aiki nasa da yake yi. Don an ce kyautatawa Allah Maɗaukakin Sarki zato, me ake nufi da shi? Malamai suna da kalmomi da suke amfani da su wurin fito da haƙiƙanin me ake nufi da kyautatawa Allah zato, wanda a cikin hakan na ɗauko mana kaɗai guda biyu. Na farko shine fatawa ko ta'arifi wanda al-Imam Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alaihi yayi a cikin shirin Fatawa Nurun ala Darb, inda yake cewa in an ce husnul dhanni billah, to ana nufin cewa ɗan adam mumini ya samu cikakken yaƙini da cewa Allah Maɗaukakin Sarki yufi wa'dahu, yana cika alƙawarinsa, wa annahu karimun jawadun, Allah Maɗaukakin Sarki mai karamci ne mai kyautayi, sannan afuwun ghafurun yaqbalu tauba, Allah Maɗaukakin Sarki mai afuwa ne mai gafara ne kuma yana karɓan tuban bayinsa lokacin da suka koma a gare shi suna neman gafarar zunubi a gare shi. Wa yaghfiru dhunub, Allah mai gafarta zunubai ne, mujibun qarib, mai amsawa ne wanda yake kusa ba wanda yake nesa ba. Yuhsinu ila ibadihi wa yukrimuhum, Allah Maɗaukakin Sarki yana kyautayi ga bayinsa kuma yana karrama su. Wa anna fadlahu alaihim azim, kuma falalar Allah Maɗaukakin Sarki mai girma ce ga bayinsa. Wannan shine ta'arifin da Bin Baz rahmatullahi alaihi yayi mawa ma'anar husnul dhanni billah. Kazalika akwai wani ta'arifin da yake cewa huwa quwwatul yaqin. In an ce husnul dhanni billah, to ana nufin mutum ya samu cikakken yaqini, cikakkiyar gasgatawa ga Allah Maɗaukakin Sarki, bima wa'adahu ta'ala ibadahu, cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mawa bayinsa alƙawari akai. Ma'ana mutum ya gaskata duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawari cewa zai yi wa bayinsa, to ya ji ya samu yaƙini akan wannan. Wane irin nau'in alƙawari? Min si'ati karamihi, yalwar karamcinsa ga bayi, wa rahmatihi, da rahmarsa, wa raja'a husuli zalik, mutum yana kudire fata da kwaɗayi na cewa ya samu wannan alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawaranta cewa zai bawa bayi. Wannan shine husnul dhanni billah. Ki sakankance, ki samu yaƙini a zuciyarki 100% cewa duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawaranta wa bayi na rahama, na falala, na kyautayi, na karamci, na gafara da zai ba su, lallai hatman Allah Maɗaukakin Sarki zai ba da wannan abu. Kuma ki ji a zuciyarki kina kwaɗayi, kina fata, kina buri, ba kya yanke tsammani akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai azurta ki da wannan falala ɗin. Hadisin da zan fara mana matashiya da shi akan wannan ma'ana, kuma da take janyo hankalin duk wani mai hankali da ya ji wannan hadisi cewa lallai ya kyautata wa Allah zato, shine hadisin da Abi Huraira radiyallahu anhu aka karbo daga gare shi, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim da sauran littattafai na sunna na malamai magabata suka fitar da shi, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fi ma yarwihi an Rabbi azza wa jal, ana inda dhanni abdi bi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ni ina inda bawana yake zatona, ina gurbin da bawana ya zace ni zan kasance a tare da shi a cikin ayyukansa, a cikin al'amuransa, to ina wannan gurbin. Ta yanda idan mutum ya zamanto ya kyautata wa Allah Maɗaukakin Sarki zato, to zai same shi ayyukansa da ƙaddarawa da Ubangiji ya masa a cikin rayuwarsa da abubuwan da zai azurta shi da shi zai samu. Yayin da kuma mutum ya munata wa Allah zato, ya yanke tsammani daga rahamar Allah, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bar shi da wannan zato da ya yi gare shi a kan shi. Da haka wa ana ma'ahu idza zakarani, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ina tare da bawana idan ya ambace ni. Ma'ana duk sanda yake ya kasance mai ambatona ne, mai tunawa da ni a cikin al'amuransa, mai roƙona ne, to ni ina tare da shi, zan datar da shi zuwa ga abin da yake daidai, zan kare shi, zan taimake shi, zan mai jagoranci akan abubuwan da ya sa a gaba. Da haka muka ɗauki iya wannan gaɓar ta wannan hadisin, za mu fahimci ashe husnul dhanni billah abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar bawa mumini, ya zamanto ya kyautata wa Allah zato, domin ga alƙawarin da ya yi, inda ka zace shi to a nan zai kasance maka.
In ka yi zaton alkhairi, to za ka.